الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode wa Allah da ya haɗa mu a yau wunin Juma'a 16 ga watan Ramadan, shekara 1436 bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 3 ga watan 7 na shekara ta 2015 miladiya. Karatuttukan da muka yi a cikin satin nan tun daga Juma'a da ta wuce ko daga rana Asabat zuwa yanzu, tambayoyin da kuka tattara waɗanda suke da alaƙa da abubuwan da muka karanta da waɗanda ma ba sa da alaƙa da su, su ne muka tara. Yanzu za mu karanta su mu ba da amsa a kansu daidai gwargwado. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana katari mu ba da amsa daidai kuma mu fahimta daidai kuma mu yi aiki da shi. Abin da zai zama kuskure kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mana. Kafin in ci gaba, tambayoyin nan suna da yawa gaskiya. Ina gani tambayoyin nan sun kai 100 ma. Don haka dole sai dai a zazzaɓi waɗansu a bar waɗansu. Abubuwan da za su iya sa in ka rubuto tambaya ba za ka je an karanta ba, bari in ɗan faɗa saboda nan gaba ya zama maka hint akan ka san irin matakin da za ka ɗauka in kana so tambayar ka ta samu shiga. Na ɗaya shine idan ka rubuto tambaya na abin da an riga an faɗa a cikin karatu. Ta yiwu lokacin da ake cikin karatu ka yi gaggawar kana tunanin kamar ba za a faɗi kaza ba, sai ka rubuto tambaya, daga baya sai aka faɗa. To irin wannan ba zan karanta ba. Abu na biyu shine ina tace tambayoyin da ya zama mutum ya yi tambayar abin da ba zai masa amfani ba kuma ba zai wa wasu ba. Akwai tambayar da wani zai yi, na san mai yiwuwa ta yiwu shi ya sani, amma yana so wani ya sani ne. To in irin wannan ko zai maka amfani ko zai wani, zan iya karantawa in yi bayani. Amma in na fahimci cewa ba ɗayan biyu, to zan iya tsallake shi, ba zan karanta ba. Abu na uku shine idan tambayar da ka yi wato ta zama cewa tambaya ce wanda nake gani kai tsaye kamar tsokana wa wani ko wani malami, to wannan ba zan karanta ba. Tambaya wadda ka tambaya don kana so ka ƙaru, ko wani malami ya faɗo wani abu sai ka zo ka tambaye ni, ni me za ka ji ka ɗana nawa, to ba zan karanta ba, ballantana ka samu damar ɗanawa. Sannan abu na gaba shine idan ya zama na cewa tambayoyi sun yi yawa sosai, sai ya zama na cewa wato tambayar ka bata samu shiga ba, ko da na yi niyyar cewa zan karanta amma sai lokaci ya ƙare, to wannan ma kana iya haƙura. In dai ba wannan ba, to in Allah ya so duk wanda ya rubuta tambaya, tambayarsa tana iya shiga. Allah ya sa mu dace. Yawa, sannan in mutum ya yi rubutun da ban gane ba, wani yakan iya rubutu wanda bai zama clear ba, za a iya fahimta ba, shi ma ina iya barin shi. To, wannan da ya fara da tambayar cewa mutum ne tafiya ta kama shi wadda ta sa zai bar ƙasar da yake zuwa wani gari na daban. Ya bar ƙasarsa da rana, lokacin rana ta kusa faɗuwa, sai je garin kuma sai samu ana tsakan rana ne. To shin ya zai da azuminsa? Za ka je ka yi amfani da shan ruwan inda kake ne, ba inda ka baro ba ko inda za ka je. Inda kake yanzu, inda ka samu halin kanka a wurin ne. Idan ka fara azumi yanzu sai kuka yi tafiya, kana zuwa garin sai ka samu nan ka bar nan da asuba, sai ka je ka samu za a sha ruwa, sai a sha da kai. Haka kuma akasin hakan, ka bar can garin ka zo nan, ka bari za a sha ruwa, sai ka zo nan ka samu nan ne muke safiya ƙarfe 11, sai ka haƙura ka wuni tare da mu. A akwai garuruwa da yanzu suna haƙuri. Yanzu ƙasashe da yawa daga cikin ƙasashen Europe ko da Ingila ma, iyaka lokacin da suke samu na shan ruwa baya wuce awa 3, awa 4, duk sauran rana ne. Haka suke haƙura. To kai ma wata rana haka yana iya kama ka, sai ka haƙura. Mai hukuncin wanda yana azumi kuma sai maniyi ya fita masa kafin faɗuwar rana? Wannan mun sha magana. Idan ta dalilin sha'awarsa ne ya jawo azuminsa ya karye, daga baya zai sake rama wannan azumin.
Shin ya halatta mutum ya yi wankan janaba da soso da sabulu amma da niyyar wankan janaba? Eh, ya halatta, amma ga yanda za ka yi. Yanda za ka yi shine, dama in ka kawo ruwa in za ka yi wanka, ko da ba wankan tsarki ba, kana zuwa sai ka fara goga sabulu ko sai ka sa ruwa a jikinka? To wannan ruwan da za ka sa a jikinka ka watsan, sai ka yi shi da niyyar wankan janaba. Kana gamawa ka sa sabulu. Kun fahimta? Ina laifin yin wana ce, ina hukuncin yin addu'a a cikin sallah akan Allah ya baka wance kowa ne? Ya halatta. Malam, ina laifin auren wacce mahaifinta a farko halayensu, mahaifanta halayensu baya da kyau, amma daga baya sai halayyansu suka ɓuya ko kuma suka daina saboda girma. Ita kuma yarinyar akwai kyau, ga ilimi, ga addini, ga tarbiyya. Ya halatta ka aure ta, saboda ya halatta ka auri wanda iyayenta ba musulmi ba in ita ta musulunta, ballantana wanda iyayenta suke da wani halin da baya da kyau, musamman in dai an tuba an gyara, shikenan. Abin da ya fi damuwa tarbiyar ta ita ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaika bi zati din, da ita ake magana, ita ya zama tana da addini da tarbiya, shikenan. Amma wanda take da iyaye da tarbiya mai kyau, ita tafi kowace, ita ma tana da tarbiya. Amma da wadda take ita tana da tarbiya iyayenta ba sa da shi, da wadda ita ba ta da tarbiya iyayenta suna da shi, gara wadda take da shi iyayenta ba sa da shi. Amma an samu wadda ita tana da shi iyayenta suna da shi, nurun ala nur, yahdillahu li nurihi man yasha. Kun san kuma saboda yawan tambayoyin nan, tambaya ce kawai da ba da amsa, eh ko a'a, ba dogon sharhi. Kuma ku riƙa dariya kaɗan don Allah. Tunda yawanci ba abin dariya ba ne, ku tsaya ku saurara ka ji sai a wuce. Tambaya ta ita ce, ina son ƙarin bayani akan yin tsarki da dutse. Idan ka yi wajen da babu ruwa, daga baya ka samu ruwa, za ka sake? Ba sai ka sake ba, amma in ka zo ka samu ruwa ka ƙara wankewa, shikenan yayi. Amma dai in mutum ya yi tsarki da wani abun da ake yin tsarki da shi, ko da akwai ruwa, tsarkinsa yayi. Taimama ita ce wanda in ka samu ruwa sai ka sake saboda nan gaba. Amma shi ko da ka zo ka samu ruwa baka sake wani tsarkin ba, sai ka yi alola kai sallah a haka, to sallar ka ta yi. Malam, ina hukuncin wanda ya rantsuwa cewa kanwarsa ba za ta yi azumi ba sakamakon wani abun da ta masa, kuma sai mahaifiyarsa ta sa ta yin azumin ne koya ne, sai ya yi kafara? Na farko dai ku sani, wahfazu aymanakum, Allah ce ku kiyaye rantsuwarku. Me ya kawo wani rantsuwa akan ba za ta yi azumi ba? Ina ruwanka? Saboda haka in mutum ya yi rantsuwa kuma ya zama har a cikin zuciyarsa yake nufin rantsuwar da gaske yake yi, walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, in dai ka kulla a ranka, to daga baya sai ka yi kafara. In ka yi abu kuma abun ya zo ya tabbata, in ka rantse ba za a yi kaza ba kuma aka yi. Sau nawa ne manzon Allah sallama ya yi aikin hajji kafin ya bar duniya? Sau ɗaya, shi ake ce hajjatul wada. Tambaya ta ita ce, ina so a yi mun bayani akan hadisin da ya hana sallar nafila bayan sallar la'asar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa hadisin Abdullahi bin Umar, wala salata ba'da al-asr hatta taghruba shams. Babu sallar nafila bayan rana, bayan an yi sallar la'asar har zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Abin da ake nufi shine nafila mutlaka, nafila haka kawai ta gama gari, kawai ka tashi ka yi nafila raka'a biyu ko sama da haka bayan sallar la'asar, shine wanda Annabi sallallahu alaihi ya hana bisa ga zancen malaman fiqh mafi rinjaye. Amma sauran nafiloli wanda suke da sababi, masaban Imamu Shafi'i ya halatta a yi, kamar sallan janaza, ita ma nafila ce, kamar tahiyatul masjid, ka shiga masallaci, ita ma nafila ce, kamar nafilar alola, duk irin wayannan nafiloli ne, ko kuma ka tuna sallar da ta wuce ka a baya, wayannan duka zaka iya yin su a kowane lokaci. Mai hukuncin azumin wanda in yayi gyatsa sai ya ji abincin kaman zai dawo? Ai ba zai dawo ba, don haka azumin ka yana nan. Ana yin nafila bayan wutiri? Domin na ga ana haɗa shafa'i da wutiri wajen sallan tarawihi. Bayan haka kuma ana iya karanta wa kowane sura a cikin shafa'i da wutiri bayan wanda aka sani na sabbi da kulliya da kulhuwallahu da falaki da nasi? Ana iya yin nafila bayan an gama wutiri. In aka gama da kake cewa kaga ana haɗawa, ko da ba za a haɗa ba, idan aka yi shafa'i kar ka fita a masallacin, ka tsaya liman ya gama da kai har a yi wutiri a sallame ka gaba ɗaya, sai ka samu ladar kamar ka kwana kana sallah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga bayan kana so ka ƙara, kana iya ƙara kayanka, sai ka yi biyu kai sallama, ka yi biyu kai sallama. In ka gaji ka bari, kuma ba sai ka sake wutiri ba. Ba a yin wutiri sau biyu a dare.
Sannan wutiri ba dole ba ne sai ka karanta waɗannan, amma kuma sunna ce tunda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi: sabbi a raka'a ta farko, kulya a raka'a ta biyu, sannan ta ƙarshe kuma ka mata kul huwallahu kaɗai. Shi yafi inganci sama da kai kul huwallahu da falaki da nasi. Ina hukuncin sayan appointment na aiki, musamman in aka ce sai ka ba da wani abu a baka? Bai halatta ba. Yana daga cikin hanyoyi na asuhutu da muka karanta wanda ya haramta ka karɓi kuɗi a wurin mutum don ka sama masa aiki. In za ka yi alfarma wa mutum, ka yi masa saboda Allah. Sai dai in mutum zai yi aiki a matsayin agent ne. Akwai wanda yake zama agent, wakili, wanda za ka zo da takardunka, shi kuma ya san yadda zai je nema maka aiki. Wannan shi ya halatta, shi aikinsa ne, sana'arsa ce. Da wanda zai nema wa mutane makaranta a biya shi, dama aikinsa ne ya je ya fafutuka. Kai dai kawai kana zaune, sai dai a baka appointment ko kuma a baka admission, wannan ya halatta. Amma ma'aikaci a wurin wanda shi ne zai sa hannu sai ce sai an bashi abu kaza kafin ya maka, wannan haramun ne. Da za ka nemi admission bai halatta ya ba da kuɗi ba, da kuma za ka nemi aiki bai halatta a ba da kuɗi ba, amma agency ya halatta. An fahimci bambancin? Idan wani kamfani na waya suka baka bonus idan ka sa kati fa, shin shi ma haramun ne? Ba haramun ba ne. Shi wani ai su suka ga dama suka baka. Idan ka sa abu kaza, sai daga baya su ƙara maka. Kun fahimci wannan? Wannan shi ba laifi ba ne. Abinda muka magana shine na abin da yake da alaka da caca, wanda za ce ka tura kaza, kai kuma daga baya ka samu kaza. Ta yiwu ka samu, ta yiwu ba za ka samu ba. An fahimci wannan ko? Ina so a mun cikakken bayani akan sunna, kuma ya yake da cikakken bayani akan menene bid'a. Wannan zaka ji ta a nan gaba kaɗan, ka jira mu a cikin qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum. Tambaya ta ita ce, menene hukuncin yin alola a tsaye? Saboda ina ganin wasu ɗalibai suna yi a tsaye, ya halatta? Mu ne ba mu samu sallar Juma'a ba, sai muka kunna rediyo, sai muka je ana yi a Makka, sai muka sa alƙibla gaba, sai muka yi sallanmu. To ai kuma da yanda kuka bi, sai ku zauna kuma sai ku jira in aka zo raba sufuran da ake a Makka da Madina na dabino nan, shi ma sai a sha ruwa tare da ku, sai a raba da ku. Amma in dai har in kun zauna bara a gan ku a raba dabinon Makka da ku ba, to bara ku bi limamin Makka ba ma. Kaga wannan yana daga cikin tambayan da ya kamata a ce na tace ta, amma kuma ban gani ba. Na ji wani malami ya ce Annabi bai taɓa yin azumi 30 ba a watan Ramadan, sai dai 29. Amma ya ce sau ɗaya ya ɗauki na 30, sai wani baƙauye ya zo ya ce masa ai su sun gabata jiya har sun yi idi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da izini a karya. Me gaskiyar wannan magana? Abin da ya fi maka muhimmanci shine cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wata kwana 29, a ya ce kwana haka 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 ne. Sannan a wata riwaya kuma ya ce kwana 29 ne. Ya ce idan kun ga wata ku ɗauki azumi, sannan kuma ku ajiye. In ba ku gani ba, idan wani abu ya rufe muku ba ku gani ba, to sai ku cika kwana 30. Bisa ga wannan ne ake cewa asalin wata kwana 29 ne. In ka ga ya kai 30, to ba a gan shi ba ne, to sai ku kaddara akan 30. Amma dole a samu 30 30 domin ya zama shekarar ta cika, don ba zai yiwu a ce duka shekara gaba ɗaya kowanne kwana 29 ko dukansu kwana 30 ba, ba zai yiwu ba. Dole a samu wasu su yi nukusani, wasu kuma su cika. An gane ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa ga riwayoyi da suka fito na zahiri duka kwana 29 tara tara ne. An gane ko? Abun nan abu mai muhimmanci, Annabi sallallahu alaihi wasallam azumin da ya guda takwas ne, saboda an farlanta azumi a shekara ta biyu ne bayan hijira, sannan ya rasu shekara ta 10. Kaga sau takwas kawai ya samu azumi. Don haka za a iya samu dama a ce an yi shekara 8 kuma ana yin 29 tara, haka ne? Ana iya kuma samu a ce an samu ya zama 29 da 30. Ba abu mai muhimmanci shine ya yi 30 ko ya 29 ba, maganar da ya faɗa mana cewa in an ga wata a tsaya ko a fara, in ba a gani ba a cika, ko kuma abin nan, an ba gani ba a cika watan baya, shine abin da ya fi muhimmanci. Ya ce akan 'yan fashi, ka ce hukuma ce take da damar hukunta su in har ya kai hukuncin kisa. To ina hukuncin 'yan banga in suka kama 'yan fashi suke kashewa? Duk wanda yake da authority a wurin gwamnati sai ya zartar, shi kenan. Yanzu 'yan banga Waɗanda hukuma ta san da su kuma ta tura su su je su yi abin nan, in suka kashe ɗan fashi, duk abin da ake so shine ya zama kada ka saba doka. Don haka in su suna da doka suka je suka yi, shikenan, abin da suka yana nan akan doka, ba laifi ba ne. Sannan kuma kai kuma a matsayinka na ɗan ƙasa, haka kawai kaga ɗan fashi, don ka kare shi kar ya taɓa ka ko don kar ya taɓa wani, sai ka kashe shi, shi ma baka yi laifi ba, ai mun karanta. An gane wannan? Amma in dai ka kama shi a hannu, to nan ba za ka ce za ka kashe shi ba, sai dai ka miƙa shi ga hukuma. Amma garin kare shi kar ya taɓa ka ko kar ya taɓa wani, sai ka kashe shi, wannan baka da laifi. Menene wannan yake cewa mutum ne saboda yanda yake son karanta Alkur'ani sai zama har idan yana tafiya ma yana karantawa, kuma har ma yana tadabburi wani lokaci yayin tafiyar. Me bambancin ladansu da wanda yake karantawa a ya zauna, wanda yake a zaune? Wanda ya fi tadabburi shi ya fi lada tsakaninsu. Don an tambayi Malam Bin Baz cewa da wanda yake karanta Alkur'ani da kansa da wanda yake sauraron karatu a kaset, wanne ne ya fi lada? Ya ce wanda ya fi yawan tadabburi shi ya fi lada. Sannan yake cewa menene hukuncin kuma mutum yana tafiya yana karatun ya biyo da shi wuraren da ake sujada? In ya biyo wurin da ake sujada, tunda yana cikin tafiya ne, zai iya ci gaba da tafiyan shi. Wannan sujadan, zance mafi rinjaye, ba wajibi ba ne, sunna ne mustahabbi. An gane ko? Yin karatu a tsaye da ambaton Allah a tsaye da zaune duk ya halatta. Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Wannan yake cewa wai da Turanci ya rubuta, "My question is that I was not feeling well and I went to the doctor and he gave me some tablets and injection in this month of Ramadan." He is asking about the legality or otherwise of taking injection for a person that is observing fasting. It is allowed so long as it is injection for the purpose of medication. If it is not for the purpose of rehydration, if it is for the purpose of medication, it is allowed and it does not break the fasting. Mutane da yawa sukan haɗu suka kashe mutum ɗaya. Me hukuncin da za a musu? Za a kashe su duka. Ka nemi Suratun Nisa a karatun baya, za ka ji ƙarin bayani. Ina son cikakken bayani akan kambun baka. Cikakken bayani akan kambun baka sai an zo Suratu Yusuf in Allah yadda. Kaga zaka daɗe kana jira kenan. Kambun baka wani abu ne kamar cuta da ake jarrabar waɗansu suna da ita. Amma ba dole ba ne wanda aka jarrabe shi yana da cutar kambun baka ya zama ya san yana da ita. Kambun baka shine da Larabci ake ce al'ainu. Mutum yana da cutar ido kenan. Kambun baka kala biyu ne. Akwai kambun baka na wanda mutum ne ya jawo da kansa na laifi, shine na mai hasada. Shi yasa Annabi sai ya ce wa min sharri aini kulli hasid. Sharrin mai ainin mai hasada. In mutum ya cika hasada da yawa, yana iya kamuwa da ciwon kambun baka irin na hasada, kamar yadda na yi bayani kwanakin baya. Amma asali mutane haka kawai ordinarily wani akan jarrabe shi da cewa yana da idonsa, in ya ga wani abu sai abun ya iya cutarwa. Wannan shine wanda a Hausa ake ce maita. Kun fahimta? Kamar yadda kuka san maita, akwai wanda yake kirkiro ta ko ya je ya nema da kansa ko ya saya da kuɗinsa. Akwai kuma wanda yake zama wato shi ma ya samu ne bai san yana da ita ba. Amma ba dole ne ta zama ita ce ake ce maita ba, saboda asalin an ce maita a Hausa to wannan aibi ne ai. Amma shi kambun baka ba duka ba ne aibi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa wani bawan Allah ya zama yana wanka, sai wani ya gan shi sai ce, "Kai, wani haka kake da kyau?" Kawai sai wancan din ya faɗi ya suma. Shine aka zo gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce, "Me yasa kuke kashe junanku ba ku sani ba?" Ya zo ya sa wannan mutumin ya yi alola, aka ɗebi ruwansa aka yayyafa ma wannan mutumin, sai mutumin ya farfado. Don haka duk wanda yake da irin wannan, ta ya za ka yi ka gane kana da shi ko ku gane mutum yana da shi? Shine mutum in ya yaba wani abu, an gane, ko ya kushe, sai ka ga abun ya samu cutuwa. Kamar a ce ka sayi wani abun hawa sabo, sai mutum ya ce, "Kai, mashin ɗinka nan ya mun kyau." Kawai sai ka ga mashin ya sace a lokacin. Ko kuma mutum yana tafiya sai ya zo ya ta bugawa ya ƙi tashi. To yana iya faruwa akan abun hawa, yana iya faruwa akan mutum. An gane ko? Mutum ya ganka, shi yasa Aka ce duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce halla barakta, duk lokacin da ka ga wani abu zaka yaba, ka ce abunka ya mun kyau ko kai kayi kyau, ka ce masha Allah, ko ka ce tabarakallah, ko ka ce masha Allah tabarakallah, ka haɗa biyu. Walaula idh dakhalta jannataka qulta masha Allah. Ba a gani ayi shiru, kuma ko mene ka gani ka yaba, ka ce masha Allah. Kada ka yaba ka yi shiru. Ko matar ka ce ta maka kyau, kar ka ce ka yau ɗin nan kin fito, sai ka ce masha Allah kuma. Kun gane ko? Saboda ta yiwu kana da shi kai baka sani ba. Wannan dai shine ake ce kambun baka. Na mai hasada shi kuma dama yana so ka cutun ne, kuma sai ka cutun. Idan mutane da yawa suka, ok, wannan shine mai kambun bakan kenan. Menene halaccin sanya niqab ga matar da bata yi aure ba, kamar budurwa, musamman ma a makaranta? Kuma idan an tashi neman matar aure, ta yaya za ka gane tana da kyau ko kuwa? Sanya niqab ga wanda take makaranta ko bata makaranta, ko tana da aure ko bata da aure, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma mustahabbi ne. Kuma akwai lada ga matar da ta sa in ta sa ne saboda addini, saboda Allah. Amma in ta sa ne saboda fashion ko ta sa ne saboda ana yayinsa, to ba za ta samu ladan komi ba, amma babu laifi kuma. Gara wanda take sawa abun nan, wanda tafi alheri ita ce wanda za ta sa saboda Allah. Amma ba wajibi ba ne bisa zancen da ya fi rinjaye. Wajibi ne a wurin waɗansu malamai, amma ba wajibi ba ne a wurin jumhurin malamai. An gane da kyau ko? Da yawa daga cikin malamai masu fatawa, duk waɗanda suke malaman ƙasar Saudi Arabia, bisa mazhabar Hanabila suna ɗora shi a matsayin wajibi. Amma sauran malamai, wanda yake shine mafi rajihi, shine cewa niqabi ba wajibi ba ne, saboda a cikin hadisai zaka ga wata ta zo wajen Annabi sallallahu tana masa magana kuma fuskarta tana buɗe, sahabin ya zo ya ba da misali ga yanda take, ga yanda take. Saboda haka dai sa niqabi ba wajibi ba ne, amma sunna ce mustahabbi ga wanda yake so, kuma akwai lada. Sai ke cewa wai kuma idan kana neman aurenta, ya za ka yi ka gane tana da kyau? Sai ka ce ta ɗaga. Abu mai sauƙi. Sai ka ce ta ɗaga ka gani. Ba aurenta za ka yi ba? In aurenta za ka yi, ba niƙabi ne ma kaɗai za ta ɗaga ba. Kana iya cewa in aurenta za ka yi ma ta fito ba ta sa hijabi ba, sai ta zo da riga da zane da ɗan kwali, sai ta shigo haka irin yadda take zama a gida. Amma in za ta shigo, ta shigo da babban yayansu. To ba ka ce da gaske kake yi ba? Ba aurenta za ka yi ba? In dai aurenta za ka yi, ai yayan ba zai maka yawa ba. Ka gani? Yake cewa wannan yana cewa yana tambaya ne akan ingancin wani hadisi da ya gani a social network. Wai ana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya salla raka'a biyu a cikin dare daga cikin dararen watan Ramadan, ya karanta a cikin kowace raka'a Fatiha ɗaya da qul huwallahu 30. To tun ban je ƙarshe ba ma wannan soki burutsu ne. Kada ka ɗauki irin wayannan labaran. Wai a ƙarshe ma ya ce duk wanda ya gani bai sanar da wani ba, Allah zai masa azaba. Haba. Ai maganganun da Annabi sallallahu alaihi yake yi, daga jinsu ma kaji sun yi kama da manzon Allah sallallahu. Yake cewa Allah ya wa mahaifansa rasuwa duka, wace irin addu'a ya kamata ya riƙa musu? Addu'an da zaka riƙa musu shine na cikin Alkur'ani. Allah ya ce wa qul, ka riƙa cewa rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, ko ka rinka ce rabbirham walidayya kama rabbayani saghira, ko rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Babanka kana iya ce waghfir li abi, mamarka kana iya ce waghfir li ummi. Kana iya kuma hada suka ce rabbirhamhuma ko rabbirham walidayya kama rabbayani saghira. Kana iya wannan, kana iya kuma ka ɗaga ka musu addu'a da yaren da ka iya kawai, kai ta maimaitawa, Allah ka musu rahama, Allah ka musu gafara, duk wannan yana daga ciki. Yace zai iya yin wani aikin alheri kamar sadaka da karatun Alkur'ani, ladan ya je musu? Za ka iya yin sadaka ɗin ladan ya je musu, amma ba za ka yi karatun Alkur'ani ka ce a ba su ladan ba. Sai dai ka yi karatun Ƙur'ani ka yi tawassuli irin yadda muka yi bayani, sai ka ce kana roƙon Allah da wannan karatun da ka yi Allah ya musu rahama, amma ba wai Allah ya ba su ladan karatun ba. Kamar yadda ba za ka iya yin sallah ka ce a ba su ladan ba, karatun Ƙur'ani ma in kai naka ne, sai ka ce kana roƙon Allah ya ba su gafara ya musu rahama saboda karatun da ka yi. Amma sadaka ita kana iya ba su, saboda ita ba aiki ne na duk ibada da take na kuɗi, to nan kana iya ka ba da wani kyauta. Kun fahimci wannan? Menene hukuncin mutumin da ya yi wa ‘yarsa ta cikinsa Ciki hukuncinsa shine a jefe shi sai ya mutu. Menene sannan ai shikenan, ba na gama ba da amsa ba. Menene hukuncin yin brush da azumi a bakin mutum? Ya halatta. Wanda ya ce ya halatta mutum ya yi menene mutum idan mutum ya haifi ɗa ya sa masa suna Habil? Ya halatta mana, sai ka sa masa ai in kana so. Gashi nan da aka je yawanci abin nan suna sa Habila. Ai Habilan shine ake nufi ko? Ya halatta. Amma dai wai mutum ne yake azumin warware rantsuwa sai ya manta ya yi tunani irin ta sha'awa, sai daga baya mani ya fito, shi kenan azumin sai ya karye mana, sai ya sake wani. Wani mutum ne shaiɗan ya rinjaye shi ya yi zina da wata baiwar Allah har ya kai ga ta yi ciki ta haifu ɗiya mace. Bayan shekara 20 da ya dawo garin kuma har aka ɗaura masa aure da wannan yarinyar da aka haifa. To menene hukuncin auren? Ka nemi Suratun Nisa. Auren bai yi ba kuma ya auri 'yarsa. Ina son a mun bayani akan sake hannu ko kuma kamawa a cikin sallah. Kuma wanne ne ya kamata mutum ya yi? Wanda ya kamata mutum ya yi shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi da shi da sauran annabawa. Imamu Malik ibn Anas, Allah ya masa rahama, a cikin Muwatta ya ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana daga cikin sunnonin annabawa abubuwa guda uku: gaggauta shan ruwa, jinkirta sahur, da kuma ɗora hannu na dama akan na hagu a cikin sallah akan ƙirji. Don haka sunna ce ta dukkan annabawa in suna sallah. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake sallah kullum, sannan kuma haka yake koya wa mutane su yi. Ya ga wani mutum ma ya canza ya ɗora hannun hagu akan na dama, sai ya gyara masa ya ce ya ɗora na dama akan na hagu. Don haka ita ce sunna kuma shi ya kamata mutum ya yi. Amma in mutum ya yi sallah hannunsa a ƙasa fa sallarsa ta yi. Wancan yana daga cikin sunnonin sallah ne, baya daga cikin farillan sallah. Mutum ne ya yi ma wanda ba musulmi ba sata kuma aka kama shi, shin za a yanke masa hukuncin sata? Ba a yanke mutum hannu sai dai in ya saci kaya wanda kayan yake da hurma kuma na mutumin da yake da hurma. Idan mutumin da yake kamar muharib ne, an gane, sai zamana sai aka sata masa kaya, to kayan bai da legal protection na musuluncin da zai sa har a yanke wa mutum hannu saboda shi. An gane wannan? Idan aka kama ɓarawo kuma aka tabbatar cewa inda za a kai shi ba za a mai hukunci ba, to za su iya ɗaukan doka a hannunsu? Ba za su iya ba. Ni ne duk lokacin da nake karatun Alƙur'ani mai tsarki, idan na zo kan Suratul Alaq sai nakan yi kuka don tausayawa Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda mala'ika Jibril ya matse shi. Sannan nakan tsaya da karatun na yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Shin hakan ba matsala? Tadabburi lokacin da ake karatun Alƙur'ani ibada ne. Shine kana karatun Ƙur'ani kana tuna mai ayoyin suke karantarwa ko duk abin da yake da alaka da ayoyin, saboda yana ƙara imani. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatum imanan. Ba karatun ne zalla ke ƙara imani ba, tunowa da abin da yake cikin ayoyin. Don haka in dai ka zo garin karatu kana tuno da wani abun da ka ji yana da alaka da wannan karatun har ya sa ka kai kuka, shikenan za mu ce wannan alkhairi ne. To amma kada mutum ya yi wuce gona da iri har wani wai duk lokacin da ya zo karanta Suratul Alaq sai ya tsaya har ya yi wa Annabi salati. Abin da ya fi kamata ka tuna shine menene surar take karantarwa. Tana karantar da muhimmancin ilimi, tana karantar da wato muraƙabar Ubangiji. Alam ya alam bi anna Allah yara, mutum baya bai san Allah yana ganin sa ba ne. Irin wayannan su ya kamata ka fi damuwa da su, ba ka tuna da yanda Annabi ya kare da mala'ika ba. Menene hukuncin kafirin da ya musulunta a wannan watan na Ramadan bayan azumi ya kai 20 daidai? Shin bayan sallah zai rama ko ba zai rama ba? Ba zai rama ba sai iya abin da ya zama bayan ya shiga cikin musulunci ya faru. Ga wannan ya rubuto tambaya daga nesa, kuma tambayoyin nan suna da yawa har guda 10. Zan zaɓa masa rabi in bar masa rabi. Na ɗaya ya ce wai macen da janaba ta same ta kafin gari ya waye ta yi wankan tsarki, sai kuma al'ada ta zo mata.
Ya za ta yi? Za ta iya haɗa wanka ɗaya da niyya biyu. In ta zo lokacin da hailata ta ɗauke, in ta zo yin wanka, a cikin zuciyarta tana da ƙudurin aniyar yin wankan janaba da wankan haila, amma kuma wato za ta yi wanka guda ɗaya ne. Shine masaban jumhurin malamai. Zahiriya ne suka ce sai ta yi ɗaya ta gama kafin ta yi ɗaya ta gama, amma guda ɗaya ya isa. Tambaya ta biyu ce, shin sunna bata tsara yadda za a rinka karantarwa ba ne a makarantunmu na allo? Domin kakan ga kowane ɗalibi yana karatunsa ne ba tare da sauraron na kowa ba. Sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ana karatun Qur'ani wani ya saurari wani. Annabi sai ya ce mali unazi'ul Qur'an, ba a so wani yana karatu kuma wani yana ƙwace na wani. Amma in za su yi tare ne kamar waɗanda suke koyo, to wannan ba matsala. Sannan duk lokacin da ya zama a makaranta wajen karatun Qur'ani ana rangwame, ana ɗaga ƙafa akan wajen koyo sama da yanda ake iya a sauran karatu na yau da kullum. Yanzu kan mutane su yi karatu jama'atan, kana yi tare da ni, muna yi tare tare na samun lada, bai halatta ba, saboda ba sunna bace, ba ga ana haka ba, kowa yi nasa ne. Amma wajen koyon Qur'ani yara a makaranta ko mu muna so mu yi hadda, sai muna yi da baki tare, kai kana ta da ni, ni ina ta da kai, wannan ya halatta. Kaga wajen koyo kenan. An fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka a lokacin da ake makaranta ya halatta kowa ya nasa karatun, saboda kowa ai zai haddace nasa ne, kuma makaranta guda ɗaya ce. To amma sai dai kada mutum ya ɗaga muryarsa yadda zai hana wani shi kuma ya nasa, amma dai kowa ya nasa bisa tsari, wannan ya halatta. Wai tuzurun da ya mutu ya bar dukiya, ya za a yi a raba gadon tsakanin waɗannan da ya mutu ya bari? Ya bar uwa, ya bar ƴan uwa li abbai, ya bar ƴan uwa li ummai, ya bar ƴan uwa shakikai. Ka nemi Suratul Nisa'i ka ji bayani akan gado. Amma dai wannan abin da ka faɗan, uwarsa tunda yana da ƴan uwa za ta samu 1/6. Sauran ƴan uwan tunda akwai shaƙiƙai, akwai li'ummai, akwai li'abbai. Li'abbai ba za su samu komai ba tunda akwai shaƙiƙai kuma asibai ne. Don haka waɗanda suka haɗa uba ba za su ci komai ba, domin akwai wanda aka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya. Li'ummai kuma ba za a kore su ba saboda su ashabul furudu ne. Don haka tunda su ashabul furudu ne za su ɗauki ɗaya bisa, idan suna da yawa fa hum shuraka'u fi thuluth, za su ɗauki 1/3. Sauran kuma sai a ba da shaƙiƙai. In ka gane to, in ba gane ba ka nemi kaset. Ina matsayin azumin waɗannan da, ina matsayin azumin wanda maniyi ko maziyi ya fita musu, ko kuma duka biyun, ko kuma ya fita mata daga cikin waɗannan? Na ɗaya, wai yawan sha'awa. Na biyu, ko menene ma dai, maziyi mun yi bayani, maniyi yana karya azumi, maziyi baya karya azumi, amma yana jawo sabo in mutum ya jawo ne da gangan, bisa ga zancen da ya fi rinjaye. In ya maniyi ya fita kuma mutum zai rama azumin ne, ba zai yi kafara ba bisa zance mafi rinjaye in ba ta dalilin jima'i ba. Na biyar, yana so a ja hankalin waɗansu waɗanda suke zagi da ƙazafi wa malaman sunna. Abun nan zagi ko cin mutuncin wani a musulunci ko da ba malami ba ne haramun ne. Allah maɗaukin sarki ya ce wallazina yu'zuna almu'minina wal mu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Sannan kuma in malami ne laifin ya fi yawa. In mutum ya ci mutuncin wani malami, to laifin malami yana daban da cin mutuncin wani gama gari, saboda shi zaginsa zai iya taɓa mutuncin addini, kuma zai sa wani abu da zai faɗa na addini na shirwa wani ba zai karɓa ba sakamakon wannan. To kaga zama mutum ya toshe ya sudduna an sabilillahi kenan. Don haka babban laifi ne. Kuma koma wane ne ka riƙe bakinka, ko da malamin bid'a ne, ku gane wannan abun. Ko da mutum ya aikata wani abu ne na bid'a, za ka zagi bid'arsa ne, ka zagi laifin, amma ba dole sai ka yi attacking ɗinsa shi in person ba. Kun fahimci wannan ko? Kuma saƙonka da komai yana iya isa ba tare da sai ka ambaci sunan mutum ba. Amma laifi da mutum ya yi wannan dole ne kai condemning in abin da ya aikata ya saba da sunna ko ya saba da shari'a. Amma wannan baya zama dole. Shi yasa manzon Allah sam duk haka yake yi. Mutane za su yi laifi, in ya zo sai ya tashi ma ya ce ma balu aqwami, me ya samu mutane ne, me yasa mutane suke kaza? Amma ba zai ce wane yayi kaza ba. Mutum ya ambaci suna, wannan yana da haɗari. Akwai wasu salloli da azkar da waɗansu masallatai suke rabawa a unguwarmu. Ana yi a ce bayan sallan tarawihi.
In azumi yana guda kaza, za ka karanta kaza da azkar kaza. In kai azumi na 10, sai a yi raka'a 10, sallama biyar, a karanta ya hafiz guda 10. Wannan ma duk yana cikin irin wancan ne. Duk wannan soki burutsu ne, bai da asali. Ma anzalallahu biha min sultan. In ka ɗauki na manzon Allah ma sallallahu ba za ka iya gama ba, ballantana har ka gama ka zo kan wannan. In kana so ka yi na sunna, kafin ka zo ka yi wannan, to ka tsaya a cikin dare ka yi doguwar sallah. A cikin raka'an farko ka karanta izu 10.5. Haka manzon Allah sallallahu alaihi ya yi sallah, in ji Huzaifa, ya ce ya bi shi, ya zama a raka'a ta farko ya karanta Baƙara. Da ya gama ba, ya ce na ɗauka in ya je tsakiya zai tsaya, sai ya ci gaba, ya yi tazarce, ya gama Baƙara, izu 5 kenan da wani abu. Ya ce sai na ga ya ci gaba, sai ya ɗauko Suratun Nisa'i. Ya ce sai da ya kai ta ƙarshe, na ɗauka zai tsaya a rabi, yana gama ta ya ɗauko Suratu Ali Imran, sai da ya kai ta ƙarshe, izu 10.5 kenan annabi sai ya yi kafin ya yi ruku'u. To kai baka gama na annabin ba, kuma ka zo ka ɗauko na wani wai shi ya hafizu. Sannan wani ya ce wai ɗauko hayan wasu domin rubuta wa ɗalibai jarabawa a makarantunmu na gaba da firamare kamar SSCE ya zama ruwan dare, hatta makarantun da ake kyautata zaton an kafa su ne bisa tsarin addini. Hakan ya halatta ne? Bai halatta ba mana, bai halatta ba. Bai halatta wani ya rubuta wani jarabawa ba, saboda jarabawa an yi ta ne, asalin manufar waɗanda suka yi ta don a jarraba ka ne, ba don a jarraba wancan ba. Ai ba wa fefan ne ake nema ba, ana so a jarraba ka ne a ga za ka iya wucewa nan gaba ka yi jami'a, ko kuma ka cancanci ka yi aiki. To kuma sai aka jarraba wancan, kai kuma ka zo ka yi aiki. Saboda wanda ya rubuta jarrabawa, ai shi aka jarraba yanzu. Don haka wa ya kamata ya je makarantan? Shi. Wa ya kamata ya aikin? Shi. Saboda haka mai manufar jarrabawan? Kowa ya rubuta jarrabawa da hannunsa, jama'a. Amma ba laifi ba ne wani ya taimaka ma wani, taimako irin wanda ya halatta. Ai duk yanda kuka yi, baran taɓa baku ƙofan corruption ba, saboda ni ma malamin makaranta ne. Waɗansu so suke wai saboda kana da sauƙi sai a ce ya halatta a ce a cikin ajin jarabawa wani ya ba da wani amsa, wani ya yi waye ne. Ni gaskiya ni ban yarda da wannan ba, kuma ban yarda da cewa ana cikin aji ka yi kana satan amsa ko ana leƙen na wani ko wane ne ba. Wannan shine farkon inda ake fara koyon corruption. Wallahi da haka ne mutum zuciyarsa ta saba da bai damu da ya nemi na kansa ko ya ƙoƙarin kansa ba, ya dai leƙa na wani. Da haka ne sai ga mutum ya tashi, kuma shi abu kana yi kana gani kana dan zama guilty conscious, daga baya sai ka zo ka gama kaman ba laifi ba ne in ka saba. To bai kamata ba. Akwai dai wasu malamai da suke ganin cewa idan fefan na addini ne, kun gane ko? To wannan amma ra'ayin fani ina gani yana daga cikin ra'ayin da ya fi kowanne zama garib. Sheikh Muhammad Al-Aminu Shankiti, Allah ya masa rahama, mai tafsirin Adwa'ul Bayan, lokacin da yake koyarwa a jami'a Islamiyya, in ya zo yana invigilation, invigilator ne fa, amma in ka buɗe takarda sai ka ce, "Malam, mai amsan nan?" Sai ya gaya maka. In yana cikin tafiya haka wani ya ce, "Malam, ga wannan tambayar, mai amsa?" Sai haka ya duba, sai ya gaya maka amsan. Sai aka ce, "Kai kuma an turo ka invigilator, kuma ka zo kana ba da amsa." Ya ce wallahi sai ya tambaye ni kamar in bi ka'idan ku, sai in tuna manzon Allah zai ce, "Man sa'ala an ilmin fakatamahu." Duk wanda aka masa tambaya na wani abu na ilimi kuma ya ɓoye, to a ranar kiyama za a masa linzamin wuta. Sai aka daina bashi invigilation. To kaga irin wannan. Wanda yake cewa wai tambayarsa ita ce, akwai aure tsakanin mutumin da ya sha nonon kakar matar da yake neman aure, mahaifiyar mahaifinta? Shi ma wanda ya kamata ya nemi Suratun Nisa. In ka tsaya ka fahimci ka'idojin da muka bayar, duk irin wannan tambayar ba sai ka yi ba. Ita kakar matar da kake so ka nema ɗin nan, an fahimta ko? Yarinyar da kake so ka nema, ka sha nonon kakarta. Ai abin da za ka ɗauka shine ita wancan wanda ka sha nonon ta ɗin nan, ai uwarka ce. Don haka yanzu sai ka ɗauka cewa uwarka ta haifi ɗa, ɗa ya haifi ɗa, ya halatta ka auri ‘yar. Sunan ‘yar da mamanka ta haifi ɗa, ɗan kuma ya haife ta, sunanta mai sunanta ‘yarka ai, domin ‘yar ɗan uwanka ne. Don haka bai halatta ka auri ‘yar ɗan uwanka ba. Simple arithmetic. Menene gaskiyan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai haddace Alqur'ani ba?
Wannan ba haka ba ne. Allah maɗaukin sarki ya ce sanuqri uka falatansa, ya haddace Qur'ani yanda baya mantawa. Sannan kuma Allah maɗaukin sarki ya ce inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, shi yafi kowa ma sauƙin haddace Qur'ani a duniya. Haddansa ce ba taɓa ganin irin ta ba. Shine wanda ake masa hadda ba sai ya biya ba. In mala'ika ya zo ya karanta masa sai aka ce ya daina amsawa kawai, kyauta ne nasa. Ana gama karantawa sai a ce biya kawai, sai ya biya ya ji ya iya. Sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne ya ji tunkuɗan maniyi cikin bacci sai ya matse bai fita ba. Shin wanka ya kama shi? Maniyi sai ya fita ne kafin mutum yake da janaba, in bai fita ba shikenan. Ya hukuncin wanda ya haɗiye kaki? Duk tambayan ku dai iri ɗaya kuke ta maita. Hukuncin sana ce shine kazami ne, amma azuminsa bai karye ba. Ya halatta mutum yanzu wai wani abin ma tambayoyin ba sa fitowa. Wai ai masa ƙarin bayani akan salatu duha. Salatu duha shine walaha, sunna ce, ana yin ta ne bayan rana ta fito ta tashi. Mutum yana iya yin nafila raka'a daga kan 2 har zuwa 12, zuwa 8, duk yanda kai ya halatta. Hadisi ne tabbata gangariya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Hurairah ya ce Annabi ya masa wasiya ya riƙa yi. Menene hukuncin wanda yayi wasa da al'auran shi har mani ya fito? Shine istimna'i. Wannan mutumin yayi laifi bisa zancen jumhurin malamai. Mutum ya daina. Ka nemi tafsirin Suratul Nisa ka ji ƙarin bayani akan shi da illolinsa. Ina neman ƙarin bayani akan masu cewa idan yaro bai balaga ba, idan ya yi aikin lada ko zunubi iyayensa ake ba. Menene gaskiyar hakan? Ba haka ba ne. Idan mutum ya yi aikin lada to za a ba shi lada. Idan mutum ya yi aikin zunubi to ba a ɗora zunubinsa akan wani, don Allah ce la taziru waziratun wizra ukhra. In ya yi aikin lada kuma wata ta ɗaga yaron ta ce wa manzon Allah su sama alihada hajjun, wannan in yi hajji, in an yi hajji da shi yana da lada. Manzon Allah ya ce na'am, ya ce yana da lada, walaki ajrun, ke ma kina da lada. Don haka kai da ka sa shi kana da ladanka daban, shi ma za a ba shi lada. Ina hukuncin mai karɓan scholarship daga state daban da ba nashi ba, alhalin ba shi ɗan state ɗin ba ne, saboda kawai ya sa an yi mishi indigene? Idan duk irin waɗannan abubuwa suna komawa ne kan condition ɗin da aka sa na bayar da scholarship. Idan scholarship ɗin wato an yi stipulating cewa sai ɗan jiha ne ya cancanta, to in ka ba ɗan jiha ba ne baka cancanta ba, kuma bai halatta ka ci ba. Amma an ce na kowa da kowa ne, to ya halatta ka ci. Sai ka je ka binciki a ka'idan scholarship ɗin yake. Kuma kun san ai wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukumar lafi. Da kafin ka tambaye ni sai ka je ka bincika ka ga menene ka'idar, kafin ka fara ci sai ka je ka ga menene ka'idojin su. In sun ce wannan scholarship din ba dole sai kai dan jiha ba, ko kuma priority an fi ba da dan jiha amma kowa yana iya yi, shikenan sai ka yi. Duk abin da dai doka ta yarda shine wanda shari'a ta yarda. Amma in doka ba ta yarda ba, to mu ma bara mu baka wani abu kuma wanda ya saba da abin da yake cikin doka ba. Mai hukuncin wanda ya kashe dabba saboda hasada, kuma aka tambaye shi ya ce ba shi ba ne, kuma yanzu ya tuba? Shikenan tubansa ta yi, amma sai ya biya wanda ya kashe musu dabba kafin tuban ta tabbata kenan. Shin ya halatta wa mutum ya haɗa zakka kamar na shekara 2 zuwa 3 masu zuwa ya bayar lokaci ɗaya? A'a, ya halatta dai ka gabatar da zakkanka nan da wata ɗaya zai zama due, sai ka bayar tun yanzu saboda kana so ka samu albarkar Ramadan. Shikenan ya halatta ka yi haka. Amma ka ba da na baɗi da na gaba, ka san nawa ne kuɗinka zai zama a baɗi? In kuɗinka ya zo ya fi haka ko ya gaza haka ba, ai za ka cire zakka ne, akwai ƙa'ida ai, percentage ne. To ta yaya za ka yi ka gane percentage ɗin kuɗinka na baɗi da na gaba? Wannan ya ce menene hukuncin wannan wai ya ce wai akan taba sigari ya yi wa'azi wa abokinsa, abokinsa ya ce masa shan taba ba haramun ba ne, saboda in haka ne to ai shinkafa da goro da sauransu su ma ai haramun ne. To shinkafa taba ne? Shan taba haramun ne bisa zancen mafi yawa daga cikin malamai na zamani, saboda Allah maɗaukin sarki, saboda shi an tabbatar yana cutarwa, shinkafa kuma ba a ce yana cutarwa ba. Haka ne? Shinkafa abinci ne, taba kuma ba abinci ba ne.
Don haka taba malamai sun ce haramun ne, don haka bai halatta ba mutum ya sha. Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Yana ce a masa ƙarin bayani akan tambayan kabari. Tambayan kabari gaskiya ne, kuma dole ne mu yi imani da shi. Aƙida ce daga cikin abubuwa na aƙida na Ahlus sunna wal jama'a. Dole ka yadda da cewa akwai tambayan kabari. Dukkan mu duk wanda ya mutu ana buɗe kabari in an sa shi, to hadisi ya tabbata, aya ma tukunna, Ubangiji madaukin sarki ya ce yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Wannan wa fil akhirah din Abdullahi ibn Abbas ya fassara da cewa shine tambayan da za a yi wa mutum a cikin kabari, Allah zai ba da mutum daman ya amsa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar a hadisi, in an je an sa mutum a kabari sai ya ce istaghfiru li akhikum wa salu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al. Ku nema wa ɗan uwanku gafara, ku roƙa masa Allah ya bashi damar amsa tambayoyi, don yanzu haka ana masa tambayoyi. Kaga ya zama gaskiya kenan. Sannan Annabi sallallahu alaihi ya ce innahu qad uhiya ilayya annakum tuftanuna fi quburikum. An mun wahayi cewa lalle za a muku tambaya a cikin kabari. Sannan hadisin Albara ibn Azib, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ya mutu aka sa shi a cikin kabari, ja'ahu malakani aswadani azraqan, waɗansu mala'iku za su zo masa guda biyu, fa yuqidani, sai su ce ya tashi ya zauna, fa yas'alani, sai su tambaye shi. Kaga dai akwai tambayan cikin kabari. Tambayan da ake yi shine man rabbuka, waye Ubangijinka, wa ma dinuka, menene addininka, wa man nabiyuka, wane ne annabinka. Waɗannan tambayoyin kowa daga cikin mu ya shirya, sai an tambaye shi kuma sai ya ba da amsa. Amsa kuma ɗayan biyu ne, ko ka ci 10 over 10 ko ka ci 0 over 10. Ba a cin 9. 10 over 10 shine a tambaye ka waye Ubangijinka, ka ce Allah, waye manzonka, ka ce Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waye me addininka, ka ce musulunci. In kuma mutum munafiki ne ko kafiri, to in an tambaye shi ba zai amsa ba, ba zai ci ko ɗaya ba, zai ce la'adiri, ba zai iya amsawa ba. Sannan mutane in sun je kabari sun kasu kashi uku. Kashi na farko shine wannan da muka faɗa, wanda ba zai iya amsa ba kwata-kwata, Allah ya tsare mu. Kashi na biyu shine wanda za a tambaye shi kuma ya ba da amsa. Kashi na uku shine wanda in ya zo kafin ya yi tambayar, kafin a masa tambayar ma, shi na musamman ne. Wannan hadisin ni Ibnu Majah ya ruwaito shi kuma Albani ya inganta shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wanda in mala'iku sun zo masa tambaya, suna zuwa in sun tada shi, in ya tashi ya zauna sai ya ce musu ku jira ni in yi sallah tukunna raka'a biyu. Yana so ya gode wa Allah ya zo yau, yau ya iso, don haka bari ya tashi ya yi wa Allah godiya. Sai ya tashi ya nafila raka'a biyu, sai su koma gefe su jira shi, sai ya amsa tambaya. Wannan shine wanda yake first class kenan a cikin masu amsa tambaya. Allah ka ɗaukaka darajar mu a cikin kabari. Yana tambaya mutum yana iya amfani da waɗansu kalmomi kamar yadda wai in mutum ya zo addu'a ya ce Allahumma ya mujibal muttari idza da'ahu ko ya rab, duk wannan ya halatta. Ai wannan duka kaman faɗan siffar Allah ne, ka roƙi Allah ne da siffarsa. Tambaya ta ita ce, idan mutum ya ɗauki kuɗin mutum bai sani ba ya yi amfani da shi, sai bayan wani lokaci ya dawo masa da shi ba tare da ya sanar da shi ba, ko kuma ya sadaka da nufin a ba shi kuɗin ladan, in kai haka dai yayi dama ba dole sai ka gaya masa ba, kai dai ka mayar masa. Allah ce inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha, ka mayar masa, in ka mayar shi kenan. Amma ka je ka ba da sadaka da shi kuma mutumin yana da rai ko kana iya mayar masa, to in kai sadakan kayi wa kanka ne ba wa shi ba, sai ka mayar masa da kuɗinsa. Sannan kuma ya cewa mutum ya halatta ya aurar da mahaifiyarsa, wato ya zama waliyinta, ya halatta mana sosai ma, ai kai ne ma babban waliyinta ma. Ai a masabar Hanabila kai ka fi ƙarfi sama da babanta ma, in dai har ka balaga ba, mamanka ka fi ƙarfi. Suka ce jihatuhum bunuwatun ubuwa ukhuwatun umumatun zun ni'ima. Na farko shine bunuwa, ɗa, in ɗa yana da, in uwa, in mata tana da ɗanta kuma ya balaga, to shi ya fi ƙarfi sama da babanta. Idan babanta ya ce a aurar da ita wa wane, ɗanta ya ce a'a sai dai wane, to da ɗanta za a yi magana, da na ɗanta za a yi amfani. Sai bunuwa, daga shi kuma sai babanta. Ai bunuwa shine ɗaya ɗanta, sai ubuwa sai babanta, sai uhuwa ɗan uwanta, sai umuma babbanta ɗan uwan babanta kenan, sai zun ni'ima shine idan ya zama wanda aka yanta. Wa yake cewa ya nemi canjin 500 Sai ya bashi 300, sai ya ce masa ya je ya dawo ya karɓi sauran. Wannan mun yi bayani a suratul Baqara ko akan babin riba, bai halatta ba, ba a yin haka. Saboda canji sai dai ya zama mithlan bi mithlin yadan bi yadin, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka bashi 500 ya baka canjin 500 daidai. Idan baya da canjin 500 a cike, sai dai ka bari in ya samu ka zo ka karɓa a cike, ko kuma ka bar 500 ɗinka ka karɓi aron 300 daga baya in ya zo ku haɗa sai ka zo ka bashi ya baka. Kun fahimci wannan? Amma bai halatta ba a baka a samu jinkirin lokaci. Wannan shine riban nasi'a. Mutum ne ya zo masallaci sai ya samu an idar da sallar isha, sai ya bi sallar tarawihi da niyyar liman ya kammala sai ya tashi ya ciko biyu. To da ya bi kuma liman, sai liman ya raka a huɗu ba tare da sallama ba. Ni a gani na wannan kawai ka tashi ka sake isha ɗinka, saboda ba ta yi kama da hai'ar isha ba. Saboda malaman da suka halatta ka bi mutum sallah wadda sallar ku ba iri ɗaya ba, kamar mai azahar ya bi mai la'asar ko isha ko makamancin wannan, kamar malaman Hanabila da wasu da Shafi'iya da wasu Hanabila suka ce ya zama sallar hai'ar ta irin ɗaya iri ɗaya ne. Kaga wannan kuma ba ta kama da sallar isha biyu a bayyane biyu a asirce, wannan kuma duka a bayyane aka yi. Don haka ka sake isha ɗinka. Idan mutum ya yi sata, wani hannu ake yankewa? Hannun dama ne ake yankewa daga nan, saboda kirar Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ce wa sariqu wa sariqatu faqta'u aymanahuma. Haka yake kirar Abdullahi bin Mas'ud kuma ta inganta. Ku yanke hannun daman su, don haka na dama ake yankewa. Ina son ƙarin bayani a ka fahimtar da ni akan mutumin da ba musulmi ba, akan bawa mutumin da ba musulmi ba wani abu wanda an yi dan musulunci kamar nama ragon lahiya, ya halatta mana ka bashi. Allah ya ce fakulu min hawa at'imul qani'a wal mu'tar, ku ci ku ba da wanda ya roƙa na sadaka kenan, sannan ku ba da kyauta. To daga cikin kyauta kana iya ba wanda ba musulmi ba, ya halatta. Ka yi magana akan hukunci inda Allah yake cewa wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Ya hukunci yake da constitution? Ka nemi suratul Nisa. Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut. A can zaka ji ƙarin bayani. Me hukuncin wanda ya rina menene? Sai kuma wai mutum yana sallah sai ya ji iska zai fita, in har bai bari ya fita ba sallarsa tana nan? Eh, sai dai mutum ya tsananta akan hakan har ya fitar masa da nutsuwa, to za a iya kiyasinsa da mutumin da yake yin sallah kuma yana jin fitsari ko kuma yana jin bayan gida kuma ya tsaya yana ta matsewa. Annabi sallallahu alaihi ya ce babu sallah ga mutumin da ga abinci a kusa da shi wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan, da kuma mutumin da yake sallah kuma wato bayan gida kowa yana ta tunkuɗewa yana ta matsewa. Wasu malamai sun ce babu cikakken lada ne, wasu kuma sun ce babu sallah. Ka dakata mana ka gama toshe-toshenka daga baya ka sake sallah. Wai ka yi bayani akan matsayin manzon Allah sassan, mai hukuncin masu bege suna yaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yabon manzon Allah sallallahu alaihi ya halatta, kuma akwai lada in ka yabi manzon Allah sallallahu, musamman ma ka masa salati. Sannan yabon manzon Allah sallallahu ta hannun yan waƙe ya halatta. Sannan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma wajibi ne, aqida ne ma. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Sai manzon Allah ka fi son sa fiye da kowa kafin imanin ka yake cika. To amma soyayya kenan, menene bege kuma? Akwai bambanci tsakanin so da bege. In dai bege shine ka zauna ka yi ta tunani a cikin zuciyarka kamar yadda kake tunanin matarka, shine ma'anan bege. To manzon Allah bai bukatan wannan wurinka. Manzon Allah ya fi ƙarfin haka sallallahu alaihi wasallam. Ka ƙaunace shi irin ƙauna irin wadda zaka iya sadaukar da rayuwarka saboda shi. Ka ƙaunace shi irin ƙaunar da za ta sa duk abin da ya umarce ka zaka aikata. Ka ƙaunace shi irin ƙaunar da kana jin ƙyamar duk abin da aka ce manzon Allah sallallahu baya so. Amma kawai gashi abubuwa duk na manzon Allah sallallahu da na siffofinsa da yanda yake a structure sa a physical baka yi kama da shi ba. Kuma wasu abubuwa ma wanda aka ce manzon Allah yana da su, kai in ka gani kana zagin masu shi. Kuma ka zo ka ce kana begen annabi. Me begen? Ka mai da manzon Allah kamar budurwarka kenan? A manzon Allah sallallahu ba wannan shine abin da yake addini ba. Shi yasa ƙaunar manzon Allah sallallahu wajibi ne a musulunci, amma bege Don wasu suna amfani da wannan kalmar, ni a gani na kamar kalimatu haqqin ne urida biha batil. Shine sai mutum ya ce bege, bege shine ka zauna kana ta tunani. Na ce shine bege kan. A'a, manzon Allah san wani zauna da ka kana ta tunaninsa, ka yi aiki da abin da ya zo da shi, ka ƙauna a ga alamar ƙaunarsa a ayyukanka, ba wai shine a cikin zuciyarka kana son sa amma ayyukanka kuma sun saba ba. Malam, wai wanka a wajen da ake yin fitsari yana jawo toshewar mafitsarar mutum? Wannan ai zaka je ka tambayi likita ne, ba ni ba. Ni ma ban sani ba. Mutum ne aka aike shi sayan wani abu, da ya je wajen mai sayarwa sai ya rage masa wani abu daga cikin abun. Shin ya matsayin wannan kuɗin? Matsayin wannan kuɗin shine ragin yayi, amma ya ka dawo wa wanda ya aike ka da shi. Sai ka zo ka ce masa gashi na je ka ce in sayo a kaza kuma na samu an rage a kaza, ko an tura ka sari, duk inda ka samu ragi sai ka zo ka dawo da shi, ba za ka cinye sauran canjin ba. In ka ci, ka ci haram, saboda kai an baka a matsayin amin ne ko kuma wakil. To kai kuma za ka yi aiki ne bisa ga abin da aka wakiltar da kai, haka za ka dawo da sauran canjin. Dalili akai shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wani sahabi kuɗi, ya ce masa ya je ya sayo masa akuya. Ya bashi dinari 1. Da ya tafi sai je samu, da ya je sai akuyar dinari 1, sai ya zauna a kasuwa sai ya sai da ita dinari 2 akuyar da ya sayan. Sai sake jira kuma sai sake sayan wata kuma ta dinari 1. Sai ya dawo manzon Allah sallam da akuyansa da kuma kuɗinsa dinari ɗayansa. Ya ce ya aka yi ga masa yadda aka yi, sai annabi ya masa addu'a ya yi albarka. Don haka kai ma haka da ka kawo sai a maka addu'a a sa maka albarka. In kuma ya ga dama ya ce maka gashi ya baka shi kenan, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Kun fahimta? Amma bai halatta ba ka ci kuɗin, ka ci sauran canjin kuɗin aika. Ina so a yi min ƙarin bayani akan musabaka. Shin wai bid'a ne? Zai zo a cikin bayanin da za mu yi akan bid'a a cikin la taghlu fi dinikum in Allah ya so. Tambaya ta kusan da ƙarshe. To wannan tambayan ban gane ta ba. Ya wannan wai, to wannan yana cewa menene halalcin zodiac signs a musulunci? Zodiac signs wani abu ne wanda aka samu a wurin turawa irin na shu'umci, irin wanda mutum zai iya kirda don a ce kana da sa'a a lokaci kaza, kana da sa'a, ana gwada wai gudun rana da taurari a shekara zai zama sau kaza, so in abu kaza ya dace da kai a watan kaza za ka samu sa'a. Wani abun bai halatta ba, abubuwa ne na shu'umci wanda suke daga cikin shirka ne a musulunci. Ya zan yi da ayan wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith ba tare da na yi alfahari a cikin magana ba? Yanda za ka yi da shi shine ka haɗa shi da ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, ka haɗa shi kuma da wa idza qultum fa'dilu. Tunda har ka gane ma'anar wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith, ya kamata ka gane waɗancan ma. Sannan wannan a ƙarshe tana cewa a yi musu addu'a, ta haifi yaro shekara guda kenan, kuma yaron baya da lafiya, an yi magani bai warke ba. To muna addu'a Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya bashi lafiya. Na karanta wannan ne kaɗai, akwai wanda suke rubuto addu'a da yawa. Su wannan ba mu da lokacin karanta irin waɗannan gaskiya, saboda kun ga tambayoyi sun fi muhimmanci sama da wannan. Gara kawai mu musu addu'a sama da a ce mu karanta. Sannan akwai wanda suke rubuto a yi nasiha ma wani ko ma wata hukuma ko akan wani abu. Wannan ma ba mu da lokacin yin wannan. Tambayoyi na addini muke bukatan sani. Mu ba mun zauna a nan saboda siyasa ko saboda hukumomi ba ne. Wasu malaman suna yi sun ɗauke mana, sai a kai musu can su su yi, mu ba mu da lokacin wannan. Sannan kuma bayan haka waɗansu suna rubuto mutum ya ce a yi nasiha directly ma wane saboda ya yi kaza. Wannan ma mu nasihar mu muna yi ne amma wanda duka ya haɗa hadda mu kanmu muke so duka mu shiryu, ba muna attacking wani in person ya aikata kaza ba. Duk wanda yake da irin wannan in yana gani cewa lalle yana buƙata sai an karanta, to kar ma ya kawo nan don ba zai samu biyan buƙata ba. Allah Ubangiji ya samu dace, abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda ya zama kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Dan lokacin da muke da shi wanda ya rage yanzu.